Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Barka da shigowa Bin Harun Auto Fix Channel. Channel ɗin da ya saba kawo muku abubuwan da suka shafi motoci a cikin harshen Hausa. A yau ma kamar kullum ni ne naku Injiniya Ibrahim, Darekta na Bin Harun Automobile Service, wanda aka fi sani da Ibro Mechanic. A bidiyon mu na yau za mu taɓa ɓangaren suspension ne, ma'ana ƙafafun mota. Idan wannan ne farkon shigowanka cikin shirin namu, ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. A yau za mu yi tsokaci ne akan dalilin da ya sa Honda take fitar da ƙafa, da kuma shawarwari da za mu bayar ga masu tuƙa irin wa'annan Hondan don hana faruwar haka a jikin motocinsu. Idan akwai abin da mutane suka fi tsoro a game da Honda, bai wuce zarewar ƙafa ba, saboda abu ne wanda zai iya faruwa ko da yaushe. Shin wai ma me yake zarewa a jikin Honda? A fahimtar wasu mutanen sukan ce shaft ne ke sa ƙafan Honda ta zare. Wani da ya ganka kana tuƙa Honda shaft yana ƙara, sai ya ce maka kai ƙoƙari ka je wurin kanikawa ka canza shaft ɗin, in ba haka ba zai gwaɓe maka a hanya. Alhali kuma ba haka ba ne. Abin da ya sa ƙafan mota take fita a hanya sunan shi ball joint. Ball joint na aiki ne tamkar wuya a jikin ɗan adam. Shi yake ɗauke da nauyin mota gaba ɗaya, sannan kuma shi ne yake ba wa mota daman juyawa dama ko hagu. Kowace mota na da ball joint, amma me yasa na Honda ya fi fita a hanya? Kamar yacce kuke gani dai, wannan Honda ne, ga ta nan ta yi halinta a hanya. Honda ta yi ƙaurin suna wurin cire ƙafa a hanya. Za ta iya maka shi ko da yaushe, ba ta da lokaci. Ba wai dole sai kana bin hanya mara kyau ba. Ko da gidanka kwalta ne, da ka fito gida kuma express za ka hau, ball joint zai iya kwaɓe maka in dai Honda kake hawa. Kamar dai yadda kuke gani a wannan motar namu, a kan kwalta take tafiya, amma ball joint ya kwaɓe. Za mu nuna muku dalilin da ya sa ball joint ɗin Honda yake kwaɓewa a hanya. Amma ita ma Hondan fa tsohon yayi, don sababbin yayi na yanzu ba sa kwaɓe ƙafa. Kafin ball joint ya kwaɓe a jikin Honda, akwai wasu alamomi da yake nunawa, amma mafi yawancin mutane ba sa lura da hakan. Ko da dai akwai yanayin fitan da za ta yi ba tare da ta nuna muku wani alama ba. Yanayin fitan ƙafan Honda ya kasu kashi uku. Na farko, ball joint yakan fita kamar haka, ya kasance ball joint ya fita daga cikin gidan shi, ma'ana ya yi condemn kenan. Irin wannan fitan yakan nuna wa mutum alama kafin ya fita. Alaman da yake nunawa kuwa shine za ka ga steering ɗinka yana ƙarfi fiye da yanda yake. Ko da yana laushi, za ka ga yana ɗan ƙarfi kaɗan kaɗan. To alaman ball joint ɗin motan ya kusa kwaɓewa kenan. Ƙarfin ba sosai ba ne irin haka nan da mutum zai gane, sai in mutum yana da lura a kan motan sosai shine zai iya fahimtar cewa steering ɗin yana ɗan ƙarfi. Sai hanya na biyu da ball joint yake fita shine ta karyewa. Shi kan wannan baya nuna alama, idan zai karye kawai yana karyewa ne lokaci ɗaya. Abin da ke kawo shi kuma shine sa ball joint wanda ba mai kyau ba, ina nufin fake one kenan. Mafi yawancin lokaci abin da ke kawo fitan ƙafa a Honda shine sa ball joint wanda ba mai kyau ba, saboda fake one su suka fi yawa a kasuwa. Sai hanya na uku da ƙafan Honda yake fita shine ta kwancewar notin ball joint ɗin. Shi kuma wannan yana faruwa ne idan notin ball joint ɗin ya kwance, sai kawai ƙafan ya zare, ball joint ɗin ya zare, ƙafan ya fita. Shi ma irin wannan bai cika ba da wani alama ba, yana faruwa ne kawai kwatsam, sai dai kawai ka ji ƙafan ya fita. Waɗannan su ne hanyoyi uku da ball joint ɗin Honda yake fita. Za mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya mu muku bayani a kansu da kuma hanyar da za a bi don kiyaye faruwar hakan a nan gaba. Amma dai yanzu za mu fara duba dalilin da ya sa ball joint ɗin Honda ya fi na kowace mota zarewa tukun. Kafin zuwa gaba mu yi bayani akan wa'annan. Idan muna son mu san dalilin da ya sa Honda ta fi sauran motocin fitar da ƙafa, sai mun duba yaya Ball joint ɗin yake, ya kuma aka tsara ƙafan motan gabaki ɗaya. Kamar yacce kuke gani dai, wannan shine ball joint na Honda. Ba iya Honda ke da irin wannan ball joint ɗin ba, amma dai na Honda ya fi fita. To meye dalilin da ya sa haka? Za ku gani a cikin bidiyon nan namu. Dalilin da ya sa na Honda ya fi fita shine, na farko dai ball joint ɗin yana kallon ƙasa ne, sannan kuma nauyin motan gaba ɗaya yana akan ball joint ɗin ne. Saɓanin sauran motocin da suke da irin wannan ball joint ɗin, nauyinsu ba a kan ball joint ɗin yake ba, sukan sa nauyin motan ne a kan hub. Zan ƙara faɗaɗa bayanin yadda mutane za su fahimta. Kamar yacce kuke gani, wannan ita ce ƙafanmu na Honda. A jiki ne ake ɗaura taya, sannan a jikin shi ne ball joint yake, a jikin shi ne kuma tie rod yake wanda yake juya ƙafan motan. Zan kawo muku misalin ƙafafun wasu motocin ta yanda za ku fahimci a ina kuskuren yake da kuma abin da ya sa ita Honda ta fi sauran motocin yawan fitar da ƙafa a hanya. Kamar yacce kuke gani dai, ga yadda ball joint yake zama a jikin ƙafan, kun ga yacce yake zama. Sai abu na gaba da zan nuna muku kuma, wannan shine driving shaft, shi kuma shine yake tafiya da motan gaba ɗaya. Sai lower arm, wanda shi kuma shine yake ɗauke da nauyin motan gabaki ɗaya. Sai kuma tie rod, wanda shi kuma shine yake juya ƙafan dama ko hagu. Sai na gaba shine shock absorber, shi kuma shine yake ba ma motan daman motsawa sama da ƙasa. Idan muna son mu fahimci komai da kyau da kyau, dole sai mun nemo ƙafafun motoci da suke kama da wannan, wanda suke amfani da irin wannan ball joint ɗin, don mu ga a ina ne kuskuren yake, mene ne ya sa ita Honda take fita, su kuma sauran ba sa fita. Ku biyo mu cikin bidiyon nan namu, za ku ga komai insha Allahu. Da farko dai za mu fara da Peugeot ne. Bara mu duba ƙafan Peugeot mu ga ya take. Ita ma Peugeot ball joint ɗinta ƙasa yake kallo, kuma ƙarami ne kamar na Honda. Amma kuma zai yi wahala ka ga Peugeot ƙafanta ya fita a hanya. To mene ne ya sa? Abin da ya sa shi ne, idan ka duba lower arm ɗin wannan Peugeot, za ka ga shi shock absorber motan ba a jiki yake ba, saɓanin na Honda, ita shock absorber a jikin lower arm ɗin yake. Ita kuma Peugeot an bambance tsakanin lower arm ɗin da shock absorber. Shock absorber ta yana a jikin ƙafan ne, ma'ana ƙafan ita take ɗauke da nauyin shock absorber ba lower arm ba. Kun ga kenan nauyin motan ba a jikin ball joint ɗin yake ba, yana a jikin ƙafafun ne, saboda lower arm ɗin yana free, baya ɗaukan wani nauyi sai na ball joint kawai. Nauyin shock absorber kuma yana a jikin wannan hub ɗin. Wannan shine bambancin da ke tsakanin Peugeot da Honda. Kuna dai gani tsarin ball joint ɗin iri ɗaya ne, amma kuma shock absorber ɗinta baya a jikin lower arm, yana akan hub ɗin ne. Kun ga kenan nauyin motan duka zai tattaru akan hub ne, ba akan lower arm ba.
Ga ƙarin misali na wata motar da ita ma ball joint ɗinta yake kallon ƙasa. Wannan Nissan Xterra kenan, ita ma ball joint ɗinta yana kallon ƙasa ne irin na Honda. Duk kusan iri ɗaya ne, amma bambancin shi ne yanayin yadda aka tsara lower arm ɗin, nauyin da yake ɗauka bai kai nauyin na Honda ba. Duk da cewa wannan motar ta fi Honda nauyi, amma saboda ba a tsara ta irin yadda Honda suka tsara nasu ba, zai wahala ka ga wannan motar ta fitar da ƙafa a hanya. Sai dai in mutumin da yake tuƙa motan baya kula da gyaran motan. Duk da hakan ma, sai irin an tuƙa ta irin shekaru kamar 10 haka ko 7 ba tare da an yi ma ƙafan sabis ba, shi ne zai iya kawo ka ga ƙafan ya fita a hanya. Ga ƙarin wani misalin kuma, wannan ƙafan da kuke gani ƙafan BMW ne, shi ma ball joint ɗinta yana kallon ƙasa kamar na Honda, amma kuma baya taɓa fita saboda kwata-kwata tsarin shi ba irin na Honda ba ne, kamar yadda na nuna muku misali dai a baya, ba sai mun yi dogon turanci ba. Sai kuma wannan ƙafan da kuke gani, ita kuma na Mercedes ne, amma ita kuma in za ku lura za ku ga irin tsarin su ɗaya da na Honda, amma kuma ball joint ɗin ba ƙasa yake kallo ba, sama yake kallo. Kun ga ba zai ringa fita ba kamar na Honda. Da wa'annan misalan da na kawo, ina fatan kowa ya fahimci dalilin da ya sa ƙafan Honda yake fita, saboda nauyinta da aka ɗora a kan lower arm. Shi kuma ball joint ɗin yana a jikin ƙafa. So yanayin nauyin motan shi ne yake rinjayan ball joint ɗin, ya sa cikin ƙanƙanin lokaci ka ga ball joint ɗin ya kwaɓe, musamman ma in aka sa wanda ba mai kyau ba. Da wani lokaci in aka sa sabon ball joint, a cikin sati ɗaya ko 2, wani lokaci wata ɗaya ma, sai ka ji ya fara rawa ko kuma yana ƙoƙarin zarewa. Yanzu da muka san dalilin da ya sa Honda take fitar da ƙafa, abin da ya rage mana mu sani shi ne wane hanya za mu bi don hana ƙafan Honda fita, ko in ce hana shi fita da wuri, don dai fita dole sai ya fita in dai ba a kula da shi. Amma akwai yanayin kulan da za a ba shi wanda zai ringa hana shi ya fita. Zan kawo muku bayanin ɗaya bayan ɗaya. Ya danganta daga wane irin ball joint ka yi amfani da shi ko kuma wane irin noti aka ɗora ma ball joint ɗin. Kafin na kai ga baku shawarwari akan wane irin ball joint ya kamata ka yi amfani da shi, zan nuna muku yadda ball joint yake zarewa. Kamar yacce kuke gani, wannan shi ne ball joint na Honda. Wannan ɓangaren shi ne yake zama a jikin hub, wannan ɓangaren guda kuma shi ne yake zama a jikin lower arm. Ɓangaren da ke jikin lower arm shi ne yake rinjayan ɓangaren da ke jikin hub a hankali a hankali har ya kai ga ya zare gaba ɗaya. Sanadiyyan zarewan kuma shi ne yake kawo kwaɓewan ƙafa. Misali dai kamar na wannan ball joint ɗin da yake hannuna, ga nan kuna gani, haka yake zarowa a hankali a hankali. Idan har ya kai rabin ball ɗin da yake jikin wannan na jikin ƙafan, sai dai kawai ya kwaɓe ya zare gaba ɗaya, sai ƙafafun su rabu, wannan ya yi ƙasa, ƙafan kuma ta yi gefe. Wannan da ke jikin hub zai yi sama, shi kuma wanda yake jikin lower arm sai ya yi ƙasa ya sauka gaba ɗaya. Wannan shi ne misalin yadda ball joint yake kwaɓewa. Akwai ball joint ɗin da za ka iya amfani da su a irin wa'annan Hondan wanda za ka daɗe kana cin moriyansu ba tare da ya kwaɓe maka ba. Muna da Belgium wanda wasu suke kiran shi da Tokunbo. Wannan shi kuma ball joint ne wanda ainihin na fitowar mota ne, wanda aka yi amfani da shi Na adadin lokaci aka cire daga wata ƙasa ake kawo mana nan ana sayar mana. Idan ka ci sa'a ka samu irin wannan ball joint ɗin mai kyau ka sa a motanka, za ka ɗau dogon lokaci ba tare da ball joint ɗinka ya kwaɓe ba. Sai na biyu, sabo mai kyau. A cikin sababbin ball joint akwai su kala-kala, amma akwai original one, wato ainihin mai kyau ɗin, wanda aƙalla kuɗin shi zai kai kaman 20,000 guda biyun. Idan dai ka sayi irin wannan ball joint ɗin ka sa, shi ma yakan ɗau dogon lokaci ana moriyan shi ba tare da ya kwaɓe ba. Idan ka samu sabon ball joint ko kuma Belgium ainihin mai kyau ɗin, sannan kuma bakaniken da ya ɗora maka shi da noti Belgium, ba wai sabon noti ba, don notin ma akwai Belgium akwai sabo. Idan aka sa sabon noti, shi ma yakan goge, shi ne yake sa ka ga ball joint ɗin ya kwaɓe, ya kasance ba mutuwa ya yi ba, amma kuma ya zare, sai an samu wani noti kuma an ƙara ɗorawa. Wani lokacin kuma akan yi doubling na nut ɗin. Idan ya kasance threading ɗin ball joint ɗin yana da tsawo, akan yi doubling na nut. Saka sabon ball joint wanda ba mai kyau ba shi yake kawo karyewan ball joint ko kuma saurin fita. Akwai ball joint marasa kyau da yawa a kasuwa, su ma suka fi yawa. Ga misalin yadda ake doubling na nut a jikin ball joint. Bayan ka gama ɗaure nut ɗin na farko, ka ɗaure shi sosai, sai ka ƙara samo wani noti kuma ka ƙara ɗorawa a saman wancan, shi ma a ɗaure shi sosai. Amma ba kowane ball joint ne yake da dogon threading kamar wannan ba, wasu suna zuwa ne da gajeren threading. Shi kuma in ka samu noti Belgium mai kyau ka ɗora shi, to insha Allahu ba za ya baka wani matsala ba. Amma mafi yawanci abin da yake kawo zarewan, saka noti wanda ba shi ba ne, ko kuma idan lower arm ɗin ya ci. Yanda lower arm ɗin yake ci kuwa shine gurin da ball joint yake zaunawa a cikin lower arm ɗin, ramin yakan ci wani lokaci. Zan nuna muku misalin yanda lower arm ɗin yake ci. Kun ga wannan ramin na inda ball joint yake shiga, shi ne yake ci wani lokaci. Idan ya kasance wannan ramin ya ci, to ko da an sa ball joint an ɗaure shi, sanadiyan juya steering da ake yi zai ringa sa nutin yana kwancewa kaɗan kaɗan. Bayan ya kwance kawai sai ka ga ya zare, ƙafan ya fita. In ya kasance ramin lower arm ɗin nan ya ci, dole sai mutum ya canza lower arm kafin ya samu sauƙin wannan al'amarin. In ba haka ba, haka ƙafan zai ci gaba da zarewa lokaci bayan lokaci. Idan ka ga ball joint yana yawan kwaɓewa a jikin Honda, to ka bincika ramin lower arm ɗin nan, don yana yawan ba da matsala wani lokaci. Za ka ga ball joint ɗin yana nan lafiya lau, ba abin da ya same shi, amma lokaci bayan lokaci sai ka ga notin ya kwance ya zare, a zo a ƙara sa wani notin shi ma ya zare. To a bincika ramin lower arm ɗin a gani. Idan ya kasance ball joint ɗin yana shaking a ciki, yana samun daman juyawa tare da notin, to zai ringa samun matsala lokaci bayan lokaci. Kar ku manta da danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Wannan ƙafan da kuke gani sabuwar model na Honda kenan, wanda aka canza mata tsari daga ainihin wancan tsarin zuwa sabon tsari. Idan za ku lura, za ku ga lower arm ɗinta daban, shock absorber shi ma daban. Shock absorber yana tare da hub ɗin kamar yacce na sauran motoci suke. Shi kuma lower arm ɗin yana ƙasa, yana riƙe da ball joint. Shi yasa na ce muku sababbin model na Honda ba sa fitar da ƙafa. Ga misalin wata Hondan kuma. Idan ka kalli wannan ƙafan aka ce maka Honda ne, za ka yi mamaki, saboda tsarin da aka mata shigen tsarin Toyota ne. Kaga shock absorber yana jikin hub, shi kuma ball joint yana jikin lower arm.
Sannan kuma ball joint ɗin sama yake kallo, saɓanin Hondoji na baya, su kuma nasu ƙasa yake kallo. Wannan sama yake kallo. Kun ga kenan babu yanda za a yi wannan ball joint ɗin ya fita. Duk rintsi yana nan yana aikin shi. Sai dai kawai ya ringa baka alaman in ball joint ya lalace, za ka ji ƙafanka yana ja gefe, ka je ka kai a canza maka. Ba kaman Hondan na baya ba, su da any small thing za ka ji ƙafa ya zare. Su ma Honda sun gyara wannan matsalan. Idan wannan bidiyon namu ya burge ka, kar ka manta ka danna mana like, ka mana comment da subscribe don samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da bamu lokacinku, sai kun ji mu a bidiyon mu na gaba. Daga ni naku Ibrahim Haruna, aka Ibro Mechanic, Director of Bin Harun Automobile Service. Ga mai buƙatar ƙarin bayani, ga namban wayar mu nan akan screen. Za ka iya kiran mu ko kuma ka yi mana chat a WhatsApp. Sai mun ji ku. Mun gode da wannan lokaci.